Jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. Mutane nawa ake hallakawa bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, babu gaira babu dalili. Ba wani abu. Ina gani wani ya turo mai, an je gidan mutane, ke ina mijinki? Ke ai mijina baya nan. Ke ɓoye shi kika yi, an tabbatar mana da cewa yana gidan. Ko ki kawo shi, ko kuma mu kashe ‘ya'yayenki ɗaya bayan ɗaya, kuma ke ma mu kashe ki. Ta ce to ai baya nan. Aka kama yaro ɗaya wanda ko shekara 10 bai kai ba, aka yanka shi a gabanta. Aka ce fito da mijinki. Ta ce to ai ka gama kashe mijin nawa, tunda shi ne babba cikin 'ya'yan. Aka sake kashe ɗayan. Ƙarshe ita ma aka harbe ta da bindiga. Suna ganin duk sun gama kashe gidan gaba ɗaya. Allah sai ya raya ta, bata bar duniya ba. A wannan Najeriya ake wannan aiki. Shine Annabi Muhammadu ya ce wani lokaci zai zo, wani zai biyo wani da gudu. Idan ya biyo shi yana ƙoƙarin halaka shi, idan ya kashe shi, da za ka tada wanda aka kashe ɗin, ka tambaye shi me kai mishi ya kashe ka, ya ce ban sani ba. A lokacin da za ka tashi wanda ya kisan, kai da wane dalili ka kashe wannan bawa? Zai ce wallahi shi ma bai sani ba. Saboda ai kisan da ake yi, shi mai kisan bai san dalilin kisan ba. To zai ce a dalilin kisa saboda ina son kuɗi a wajen shi. To ka nemi kuɗin ne kuma ga kuɗin bai baka ba. In fa aka zo kawai kisan ake yi. Kisan kawai ake yi. Ba wai tsayawa ake ba. Ya za a yi kawai a halaka ɗan adam? Akan me? Akan abin da ke hannunsa. Yanzu wannan hanyar namu ma zuwa unguwan ba ta fara shiga cikin bala'i. Saboda haka duk yara da suke da mashin su ga taitayin su bayan magriba. Da adda ake fitowa a sari mutum a ƙwace mashin ɗin shi nan zuwa Jajama kawai. To kaga in kana tunanin cewa labari yana zuwa maka a gurare kaza ana kaza, a gurare kaza ana kaza, wallahi daga inda kake jin labari ana kaza a wuri kaza, to ƙarshe zai iya zuwa inda kake. So da haka wallahi ƴan uwa, duk waɗannan abubuwa ya kamata mu tattaru mu gane cewa mafi ƙarfin abin da ke kawo mana irin wannan bala'o'i wallahi saɓon Allah ne. Kai ƴan uwa, wallahi Allah yana son mu. Allah yana son mu. Allah ya sha hana yanki guda ruwa don an kashe wani mutum guda ɗaya. Amma Najeriya yau shekara nawa ake wannan kashe-kashe? Musamman da ka ɗauki shekara 5 zuwa yanzu. Ɗauko shekara 5 zuwa yanzu. Ba maganar 15 ba ne, kana Najeriya ina nan, ni inda na fahimta kenan, kai ka faɗi 15 ɗin gani. Ni dai inda na san abin ya fi tsanani daga 5 zuwa yanzu, ya fi kowanne bala'i da tsanani. Ba ina cewa lokacin da aka fara ba, a lokacin da ya fi tsanani na ce ai. Daga 5 zuwa yanzu masifan da ke cikin wannan ƙasar ta kai ga ko ɗigo ba za a yi mana ba wallahi. Dan a cikin zunubai wanda za ka saɓa wa Allah a kan shi, waɗannan da na faɗa, to kisan kai jagora ne. Wani ya kashe wani, to shine babban abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsana yake. Ɗan adam ya ɗau ɗan ran ɗan adam. Da makafi ne, da sihiri ne, dan akwai gwanayen sihiri masu kashe mutane. Akwai su wanda za a haɗa baki da su a yi sihiri, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ba su dama. Saboda haka Allah yana, inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akazahu lam yuflithu inna akhzahu alimun shadid. Allah yana ba azzalimi dama har ya kai gaban da zai ta abin da yake so, amma fa in ya kama shi kuma ba zai kubuce mishi ba, don kamun Allah akwai tsanani. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu dawo cikin taitayin mu a cikin wannan rayuwa, mu daina jin kaman abubuwan da ake faɗa tatsuniya ne ko ba'a. Wallahi ba tatsuniya ba ne, kuma wallahi ba ba'a ba ne. Wallahi, wallahi ba ba'a ba ne. Saɓon Allah na hana ruwa, wallahi da gaske ne. Kisan kai na hana ruwa, wallahi da gaske ne. Zina na hana ruwa, wallahi da gaske ne. Luwaɗi na hana ruwa, wallahi da gaske ne. Faɗan ɗan uwa da ɗan uwa zai sa Allah ya ƙi ruwa, wallahi duk da gaske ne. Duk da gaske ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. Saboda haka ɓangarori na rayuwar musulmai akwai illa a ciki. Gara shi dama wanda ba musulmi ba yana rayuwa ne kaman dabba. Shi yana rayuwa ne kaman Allah Tabaraka wa Ta'ala, kaman jakuna. Ko Ai malamai sun ce yana rayuwa ne kaman dabba, saboda bai san wanda yake masa ba, bai san wanda ya kamata ya san shi ba, bai girmama wanda ya kamata ya girmama ba. Mai diliya ya ce mai jahili na rayuwa ne kal airi laysa lahu bi shay'in himmatin illa iqtiramil qasbi hawla al mizwad. Yana rayuwa ne kal ayri, yanda ka san jaki. Shi jaki laysa lahu bi shay'in himmatin, bai da wani abin da yake tunani ya samu, illa iqtiramil qasbi hawla al mizwad, sai dai ya ci kara kawai ya barbari mace ya koma ya kwanta. To galibi rayuwan jahilci haka yake, rayuwan jahilai haka yake tafiya. To rayuwan kafirai fa, in an ce wannan jahili ne, to kafiri fa, shi kafiri karke ne. So da haka ba a lura da mubalati da waye kafiri, saboda dama shi kafiri yana cin arzikin mumini ne. Wallahi duk kafiran duniya suna cin arzikin musulmin duniya. Suka zo sun samu matsala a rayuwarsu, ba su tsaya sun kula da me ya kamata su yi ba wajen gyara ayyukansu da kula da abin da yake na daidai ba. To kaga ai duniyan kuma ta zama ƙarfi kenan. Ranka dai baka da so da haka yan uwa musulmi, ranka dai zauna na jira na sa mana ne. A jira liman
Na ce a kira shi a ɗauko a ɗauko.
Ha'inci da nuna na isa da girman kai, hatta girman kai musiba ne da Allah baya san shi. Domin Allah ya ce la yuhibbu kullu mutakabbirin jabbar. Mai girman kai, mai tsananin girman kai, shi ma wannan nau'i ne da ke kawo a saɓa wa Allah. Kuma inda ni damuwar ma take ni a guna, ina ganin zan yi maganganu guda biyu a ranka ɗin. Idan za ka yi adalci ka ba mu hikima. Babban musiban da muke kallo yanzu, mafi yawa mutumin da ke saɓa wa Allah, wallahi shi bai damu ma ba, bai kawo kanshi da tunanin ma yana saɓa wa Allah ba. Jahili murakkabi. Jahili murakkabi. Shi mai saɓa wa Allah da bai san ya saɓa wa Allah ba ya fi zama bala'i. Amma wanda ya saɓa wa Allah ya gane ya saɓa wa Allah, to ai yana gab da ya tuba. Amma wanda yake saɓa wa Allah yana ganin ma ba komai ne ba, to wannan ya zama wal jahlu summa yajhalu annahu zu jahli fi asarin dalali wa ma ya yi jahilci, sannan ya jahilci ma shi yana cikin wannan aikin na sako ne, kuma yana cikin riba cewa bata bai fanso ba. Babban me nake so in faɗa wai anan? Abin da nake so in faɗa shine in aka tashi roƙon ruwan nan, mafi yawa waɗansu ma wanda suke faɗa a je roƙon ruwan zaka tarar da su a gari. Mafi yawa wanda ƙila su ne dalilinsu ne ma suka ɓallo masifa, suna nan a gari ba za su zo ba. Wallahi galibi wanda ma ya kamata su zo ɗin a tare a tuban ba za su zo ba. Ba ina cewa ai duk wanda ka gani a wajen roƙon ruwa wannan tsattsarka ne, ba naka na faɗa ba, kar makallahu. Cewa nake mafi yawan wanda ya kamata ma su zo ɗin ba za su zo ba. Wanda ki suke surutun babu ruwan, da an ce a je roƙon ruwan sai ga babu kowa. Hatta ka kalli wannan garin namu yanzu mutum nawa ne a nan? Amma aka koma wajen hira, ka bi ka roƙi Allah a matsayinka na bawa zai kalle ka. To idan ka roƙe shi da harshen da ka iya roƙo bai ji ba, to wa za ka roƙa? Ya Rabbi in azaman zunubana kasarta wa laqad alimna bi anna fawqa azab. Allah, duk zunubinmu mun san kafi zunubin girma, duk matsayinmu, duk matsayin laifukanmu, Allah kai zunubinmu baya cutar da kai. La tarudduhu ma'asiyatu man asa, kama la tanfa'u da'atu man ada. Biyayya mai biyayya ba za ta amfani Allah ba. Kenan zunubin mai zunubi ba zai cutar da Allah ba. Wanda ya zunubi ya cutar da kanshi ne. Saboda haka yan uwa musulmi, don Allah, don Annabi Muhammadu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Wanda muka ga suna yin abin da ba daidai ba, mu tsawatar da su, mu tsawatar da masu laifi. In ka ga mutum na laifi, ka tsawatar da shi. Kar ka bar mai laifi ka ce ina ruwana. Malam, idan kana ganin mai laifi ba ka yi masa tsawa ba, malamai sun kawo misali, ina gama akwai hadisi da ya zo da wannan misalin, duk da dai na ga wani ya rubuta cewa Isra'iliyat ne, amma dai yana da abin da za a tsinta a cikinsa, Cewa ita wannan duniyar kamar jirgin ruwa ne mai rufi, Mai kamar jirgin ruwa ne mai rufi, jirgin ruwa mai rufi, ga rufi na ɗaya, ga rufi na biyu.
Ana jin wa'azi, ana ta ƙoƙarin.
Manya suna sama, yara suna rufin ƙasa. Sai yaran suka fara neman su huda jirgin ruwan, suna fasa, sun sa gatari suna sara za su huda. Manya ya kamata a yi su ƙyale su ko a ba su su huda. Kaga sai a ce ai ku je za ku halaka. In suka huda su kaɗai ne za su halaka? Ashe mai zunubi da kake kallon shi ka kasa mishi magana, ba fa shi kaɗai ne zai halaka ba. Bayan shi ɗin kai ma za ka halaka. Zai jawo maka halaka, zai jawo maka faɗa cikin bala'i. So da ka dole a samu masu hana. Wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhairi. Saboda haka dole a cikin ku, wal takum minkum ummatu, wasu umma su zamo a cikin ku. An ce ummatu, ya yiwu ma mutum ɗaya ana ce mishi umma, kamar Annabi Ibrahim kana ummatan qanita. So da haka ana iya ce umma amma mutum ɗaya ne. Ana iya ce umma rundunar mutane ne. So da haka a cikinmu a samu wanda za su miƙe su ce kaza halal ne, kaza haram ne. Duk al'umman da ta zama ba mai mata wa'azi, to wannan al'umman ta shiga haɗari. Dole wallahi sai da wa'azi. Komai girman mutum yana son wa'azi, komai karatun mai karatu wallahi yana son wa'azi, yana buƙatar kai masu a bai ba ma wanda wa'azi za ta amfanar da shi kamar wanda ya san wa'azi. Shi za ta amfanar da shi ma fiye da kowa. Shi ne za ta ƙara dilala a gare shi akan abin da ya sani a ɗora shi. Domin shi kanshi wa'azin ma an ambace shi cewa tunatarwa. In ka ji an ce an tunatar da kai kenan dama ka sani, ba wai ana maka ne abin da baka sani ba ko na. Dan haka ƴan uwa musulmi, wallahi kar mu riƙa bari mu ga waɗansu suna barna mai musu shiru, ko mu ga waɗansu muna suna barna wai muna tsoron mu musu magana kar wani abu ya faru. Wallahi mu riƙa jan hankalin masu barna domin mu kiyaye su. Akwai wanda za ka fito fili ne kai musu wa'azin, akwai wanda za ka bi su ne ka rarrashe su a gida, akwai wanda za ka yi sallama ne ya fito ka ce wane abu kaza da kaza da kaza da na fahimta a gare ka ba daidai ba ne. Kai kuma aka zo aka yi maka wa'azi, kar ka ɗauka kai ka fi kowa, kai ka isa. A wallahi kar ka ɗauka ka fi kowa, ka isa. Duk wannan rigingimun da muke a wannan ƙasar da rigingimu da muke da shugabanni, gaskiya ne. Ni na yadda, kai ka yadda, Najeriya ba ta tafiya daidai. Mulkin Najeriya ba a yin sa yadda ya kamata. Amma mu ɗin muna tafiya daidai. Dawo ka shiga kowane gida ka ga yaya zumunci yake. Dawo ka je ka tadda dattijo a gari, wallahi sai ka ga dattijo a gari ya san gonan wane na wane ne, ya san iyakan wane na wane ne, amma na rantse ma da Allah in abin ya zama rigima wallahi ba zai faɗi gaskiya ba. Wallahi ba zai faɗi gaskiya ba. Wai yana tsoron kar ya laifi wajen wani. Bai san kuma daga lokaci ya shiga bala'i, bai san daga lokacin ya faɗa tarkon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Da yawa ga su nan, na san kayan wane na wane ne, amma ina jin tsoron in na faɗi gaskiya za a zage ni. Me amfanin rayuwanka in dai za ka kai gaban da kai ne dattijo kuma wai ka kasa faɗan gaskiya don a zage ka? Kai malam, la takaf lawmata la'im. Kar ka ji tsoron zargin mai zargi. Zai kore ka garin ne? Zai hana ka abinci ne? Zai hana ka abin sha ne? Ka faɗi gaskiya komai ɗacin ta, kulul haqqa walau kana murran. Ba wani wanda a yanzu a Najeriya zai ce Najeriya tana daidai, ba ta daidai. Kowa ya san ba ta tafiya daidai, kowa ya san yanayin shugabancin bai tafiya daidai. Amma yanzu ma da yanzu siyasan za ta dawo, a aje mutumin kirki, a aje mutumin banza. Mutumin kirki bayi da kuɗin kirki, mutumin banza yana da kuɗi na banza. Wane zai ci zaɓen? Mutumin banzan, dan zai fito da kuɗi. In ya miƙa maka kuɗi za ka karɓa, shi kenan ka je kai abin da kake so. Wannan kuma a kowa wannan masifan ta je ta faru. An koma ba wai ana tunanin wane ne zai ba mu mafita ba, a'a, wane ne zai ba mu abin fita. Ba mafita muke nema, abin fita muke nema, ko riga, ko 'yan kuɗi, ko abin hawa, ko wani abu dai wanda zai biya mana buƙata. Ko yanzu zaɓen ya fito, sai mun ƙara abin da ya faru a baya, sai mun ƙara, sai mun ƙara sai wane, sai mun ƙara cewa in ba wane a mutu. Kai kadai za ka mutu. Yanzu ba ga mutuwan ba, shi wanan ya mutu ne. Saboda haka wallahi ƴan uwa, waɗannan abubuwan duk da muke yi wasu abubuwa ne da da za mu tsaya mu gyara, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gyara mana. Amma babu shakka waɗannan abubuwan da suke tafiya akwai musiba ƙwarai.
A cikin wannan ƙasar. Babban tun da damunan nan ta kama ba a jera lokaci an yi ruwa irin yadda kuka sani ba, kowa ya san haka. Kullum ruwan gashi nan gashi nan ne. To yanzu amfanin ya kawo gaban za mu same sosai, an riƙe ruwan. An riƙe ruwan, wajen wa za mu je? Eh?
Allah.
Ban ji ba.
Allah.
Amma da Allah muke bi, ba san ranmu muke bi ba. Idan mun san muna son Allah, mu neme shi ne tun kafin ta ɓaci. Eh, ta nemul kamsa qabala kamsa. Ka nemi abu biyar kafin biyar su faru. Shababuka qabala haramuka. Malam, tun kana da kuruciya ka kama aiki ga dangadan kana bin Allah kafin tsufa ya zo, dan in tsufa ya zo ba za ka iya ba. Ba za ka iya ban tsufa ya zo. Gina ka qabala fakarika. In kana da wadata ka yi alheri. Alheri baya sa dukiya ta ƙare. Da yawan wanda suke da dukiya gani suke alheri zai ƙara da dukiyan. Wallahi alheri baya ƙara da dukiya, sai dai da ɗaɗa. So da ka yi ƙoƙari ka amfani da dukiyarka kafin ka zama matalauci. A yaushe bayan ina da kuɗin da yawa, a yaushe bayan na kama hanyoyin wadata, a yaushe bayan ina da kaza, ina da kaza. Ran da ga ka ga dukiyar aka wayi gari an birne ka a ƙasa tare da ɗan sililin ƙyallen da akwai ƙyallen da ko share majina ba za ka yi da shi ba, da shi za a rufe ka. Kuma idan za a yi maka ɗaki, ba irin ɗakin da ka yi ne kantama kantama a duniya ba, za a yi ɗakin ne daidai girman jikinka. Daidai girman jikinka za a yi ɗakin. Za a yi maka ɗaki ne daidai girman jikinka. Kuma ɗan uwa, wannan ɗakin ya ɗauki Sayyidina Abubakar ko bai ɗauka ba? Akwai kamar shi yau a daren duniya? Wannan ɗakin ya ɗauki Sayyidina Umar al-Faruku, allazi idza salaka fajjan salaka shaytanu fajjan ghayra fajji. Ko yana nan a duniya? Wannan ɗakin ya ɗauki Sayyidina Usman Zunnuraini. Sayyidina Usman, manzo Allah ya ce je kai duk abin da za ka yi ba zai cuce ka ba, ɗan aljanna ne kai. Yau ya shiga wannan ɗakin. Wannan ɗakin ya ɗauki Ali bin Abu Talib karamallahu wajhahu. Uban Hassan da Hussein, wannan ɗakin ya ɗauke shi. Wannan ɗakin ya ɗauki Hassan, ya ɗauki Hussein. Wannan ɗakin ya ɗauki duk wani mai daraja. Ƙarshe dai wannan ɗakin ya ɗauki Annabi Muhammad. Daidai girman jikinka ake maka ɗakin. Kai ne ba za ka tafi ba? To ba tafiyan ne ba, da me za ka je? Ba rayuwar ba ne, akan me kake rayuwa? Mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu akai. Akan me kake rayuwa? Menene tanadinka? Menene tanadinka da wannan ɗaki? Manyan sahabban Annabi Muhammadu, wanda manzon Allah ya nuna musu abubuwa da yawa ana yi da su. Wallahi akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da aka ce an rasa ruwa a Kufa. Manzon Allah bai gaya mishi ruwa suke nema ba, sai ya ce Abu Zarr, je ka kwana a Kufa, in ka je ka ce ina gaishe su. Sai ya ce Ubangiji, manzon Allah ya ce Ubangiji, ina tawassuli da wannan bawan naka Abu Zarr, ina tawassuli da shi, in ya je garin kai musu ruwa. Manzon Allah ya tawassuli da wa? Ya tawassuli da Abu Zarr al-Ghifari, kamar yadda yanzu za mu yi tawassuli da wannan nafilfilin da muka yi, Allah ya shayar da mu ruwa. Abu Zarr ya shiga garin aka dinga ruwa. Sai suka zo suka dinga kawo kyauta suna yau kai ai dama ashe rashin zuwan ka dai ruwan ka san mutane kuma. In aka yi ruwa sai a ce ai kuma sai a bar Allah ne ruwan kuma sai a koma ai dalili kaza ne. Allah sarki, babu wani dalili, Allah ne ya ga dama. Saboda haka Abu Zarr ana ta ruwa, aka tara kaya, aka kawo mishi kyauta da sauransu, aka dinga tarawa kuɗi, menene, tufafi. Abu Zarr da ya tashi kayan zai taɓa ruwa ya zazzare ya gudu. Sadakan ma bai ɗauka ba. A garama kalla da kai ne ba. Ai kaga za a yi kaya. Abu Zarr ya zanzara jiki dan ba abin da ya kai, bai da mubalati da abin da aka tara. Ya ce ya Rasulullah, ban gane ba. Ya ce ai ruwa suka rasa. Sai na gaya wa Allah ya albarkacin matsayinka a wajen Allah, na yi tawassuli da ayyukanka a yi ruwan. Ya ce ai ko an yi ruwa, ashe ni ina da wani aiki. Amma da Abu Zarr ya zo mutuwa sai ya ce Allah, annabinka ya mun shaidar ni mutumin kirki ne, amma ni zuciya na tana gaya mun ni ba mutumin kirki ne. Har zan ma mutu musulmin kuwa? Ba wani cikin sahabban manzo Allah da ya gaya wa kansa shi na gari ne. Balle wani ya tsarkake kanshi, balle wani ya tsarkake ka, ko wani ya zo kawai ka je ka gaida wani ya ce ya baka aljanna, dan uban shi ya baka shi ma. Idan mutum ya ce ya baka aljanna, ya mai da kanshi mai kuɗi, ya fara mai da kanshi mai kuɗi tukuna. So da haka wallahi ƴan uwa musulmi, kar tsarki ya ruɗi mutum, kar wani abu ya ruɗi mutum, kar wadata ta ruɗi mutum. Mu tuba wa Allah, mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In mun ga masu aikata abin da ba daidai ba, mu tsawatar da su.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya gafarta mana alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi sallama. Wannan nafi da roƙon ruwa, Allah ya amsa mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Da Allah 'yan uwa a ci gaba da istighfari. Bayan an koma a ci gaba a yawaita istighfari, a yi istighfari da yawa, a yi la ilaha illallah da yawa, a gaida Annabi Muhammadu, salati da yawa. Insha Allah za mu samu tasarrufi cikin ruwa. In an yi roƙon ruwa yau mun samu, shi kenan. Mun ba samu ba, za mu dawo miraran. Tunda kuka matsa a fito, to mun fito kenan. Kuma wanda bai dawo ba, Allah ya isa.